Maman Haidar za ta koma gidan Adam A. Zango ne? Anya ana cin riba a fina-finan Kannywood kuwa? Saura ƙiris a ƙona ni da raina kan zargin shafi mulera, in ji Kamai. Dalilin da ya sa nake kalaman da ba su dace ba a waƙa, in ji Popotu.
Wata sabuwa.
Fitaccen mawaƙin Hausa Hip Hop Mubarak Abdulkarim da aka fi sani da Mr. Popotu ya ce da gangan yake amfani da kalmomin da ba su dace ba a waƙoƙinsa. Popotu, wanda ya yi waƙar Basu da sauransu tare da abokiyarsa Safara'u, ya ce nan ba da jimawa ba zai saki sabbin waƙoƙinsa. A hirarsa da Wata Sabuwa, Mr. Popotu ya yi iƙirarin rubuta sabbin waƙoƙi sama da guda 100 a lokacin da aka ɗaure shi a kurkuku a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce ya sauya masa tunani da kuma yadda ya ɗauki rayuwa. Ya kuma yi wa masoyansa albishir ɗin sakin waƙoƙin, kuma nan ba da jimawa ba zai saki ta farko. Dangane da cece-kucen da ake yi kan yadda yake amfani da kalmomin da ba su dace ba a waƙoƙinsa, Popotu ya ce da gangan yake yin hakan domin janyo hankalin mutane, amma yanzu zai sauya salo. A wata sabuwar kuma, fitaccen marubuci kuma jarumin shirin Daɗin Kowa mai dogon zango Ɗan Azumi Baba, wanda aka fi sani da Kamaye, ya bayyana yadda jama'ar gari suka kusa cinna masa wuta da ransa bayan da wani ɗan makaranta ya masa ihun shafi mulera. Kamaya ya bayyana yadda tsallake rijiya da baya a sakamakon zargin shafi muleran da yaron ya masa ne a lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa kan jita-jita ɓullar wasu mutane masu shan jini da ake yadawa a social media. A wata tattaunawarsa da gidan rediyon Freedom da ke Kano, Ɗan Azumi Baba ya siffanta yadda azal ɗin ta faɗa a kansa a gaban makarantar Siyara.
Da sinima sai na ga cewar tunda na zo kusa da gidan Malam Usaini Sula Ƙoƙi, bari in je in gaya masa cewar gobe idan Allah ya kai mu za mu fita wani aikin fim ɗina mai suna Kuɗi Ne. To me zai faru? Ina baro sinimar na zo ƙofar gidan Malam Usaini Sula Ƙoƙi, na taɓo na sai na riski yara an taso su daga makaranta. Sai na taɓa kafaɗa wani yaro na ce, kai da Allah zo kai min sallama da Malam Usaini a nan gidan. Yaron nan sai ya zabura ya koma gefe ɗaya ya saka ihu, wayyo Allah, ya sace min gindina, ya sace min gindina. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to sau uku. To me zai faru? Nan da nan sai malaman yaran suka taso suka yo kaina. To da akwai headmaster da ike mai hankali ne, sai ya ce malam zo mu shiga daga cikin makaranta. To makarantar daman kango ne, sai muka shiga ciki. Da muka shiga sai ce malam, kaga mun ganka da shiga ta Hausawa, wallahi da mun ga shigar ƙabilu a tare da kai to ba za mu jira komai ba, kawai za mu ƙaddamar maka ne. Don haka da Allah da annabi ka dawo da yaron nan gabansa. Ne musu rantsuwa irin ta musulunci na ce wallahi billahi la ilaha illa huwa babu abin da ne masa. Sai kuwa aka yi dace da akwai wani yaro ƙanin Murtala da yake a nan Gwale, abokina ne Murtalan, yanzu ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Sai ya ce kai, wannan Ɗan Azumi Baba ne, tsohon marubucin littattafan nan, ba halinsa ba ne. A cikin malaman makarantar wani yaro yana can gefe sai ya ce kai, ai za ka iya sanin mutum yau, gobe ya canja hali. To ana cikin haka sai ga uwar yaron ta shigo, har an gaya mata, ta zo tana kuka, tana tumami, tana birgima. Ana cikin haka sai kuma ga uban yaron. Shi ma uban yaron da ya zo aka gaya masa sai ya buga wani ɗan sanda waya. Ya ce ka ga rabuwanmu da kai yanzu gashi na zo gida na tarar da abin da ya faru a kan ɗana. To ni wannan maganar da na ji cewa za a je wajen 'yan sanda sai hankalina ya kwanta, domin sama da mutum 100 sun haɗu a ƙofar kangon, don har an siyo fetur da taya ana jiran kawai in na fito a ƙone ni. Sai na ji daɗi da aka ce za a kirawo 'yan sanda.
To ana cikin haka kuma sai ga kakan yaron wanda ya haifi babarsa. Da ya shigo ya ce me yake faruwa, aka ce ai ga abin da ya faru a kan jikan kawa ne. Sai ya ce subhanallahi, sai yake cewa to an duba gaban nasa? To duk malaman sai suka yi turus, ba a duba ba. Sai ya kwance wandon yaron ya taba, ya ce to ai kuma duk ga gaban nasa komai da komai. Can a gefe wajen malaman, wa yaron nan da ya ce mun za ka san mutum yau gobe ya canja hali, sai ya ce shege ya dawo masa da shi. To sai kuma ya za a yi a fitar da ni daga kangon nan, domin dai ga 'yan Baberiya can sun taru. Sai na ce ba komai, a buɗe min kawai na fita. Fiye da masanin ya ce a'a, ba za mu bari ka fita ba gaskiya. Ana cikin haka an taso daga sinima Farida, 'yan sinima sun dawo, matasan nan sai suka ce me yake faruwa, aka ce ai wani ne ya sace wa wani yaro gabansa. A fito mana da shi muƙaddaman masa. To akwai wani babba ne shi a cikin yaran gaskiya, sai ya leƙo sai ya gani ne, tunda da akwai hasken fitila da daddare ne. Sai ya ce kai wallahi ƙarya ne, wannan daraktanmu ne, yanzu muka gama ganin fim ɗinsa a Farida, wallahi ba zai yiwu ba, a ba mu shi kawai mu mu fitar da shi. Sai hedimastan ya ce a'a, sai na ce a'a, tun da wannan yaron ya faɗi wannan kalmar wallahi ni na yarda da shi, ko ba ko mu je kawai su fitar da ni ɗin. Wallahi yaran nan haka suka zare makamai suka sako ni a gaba, suka ce su ga uban da zai taɓa ni. Haka na keto gurin nan har zuwa bakin titi suka rako ni. Ina tsai da wani ɗan acaɓa ya ce ina ne, na ce kai dai mu je kawai. Wallahi bai ajiye ni a ko'ina ba sai a Mandawari. To kaji wannan shine abin da ya faru. Don haka ina so mutane su gane cewa ita kururuwar shaiɗan in ta zo tana sawa ku ta kashe kawunanku ne, duk da dai ƙarshen zamani ne, Allah ya tsare, amma dai a kula a nutsu. Wani abun ba gaskiya ba ne, kawai faɗarsa ake yi hankali ya tashi. Allah ya kare mu, Ubangiji Allah ya tsayar da lamarin nan haka. Na gode. Ɗan Azumi Baba ce ɗaya ‘yan gurasa, wanda yanzu aka fi sani da Kamaye na Daɗin Kowa. Ibtila'in nan ya taɓa faruwa a kaina, Allah ya tsallakar da ni, Allah ya kiyaye na gaba.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, mutane ne suka kira ga Adam A. Zango da tsohuwar matarsa Amina, wacce ita ce matarsa ta farko, kan su shirya su koma su ci gaba da zama a matsayin mata da miji. An yi ta irin waɗannan kiraye-kiraye ne a ƙasan wani bidiyo da Amina Maman Haidar ta wallafa a shafinta na TikTok. A cikin bidiyon ta bayyana cewa akwai alaƙa mai ƙarfi kuma mai kyau tsakaninta da Zango. Kasancewar auren soyayya suka yi suka kuma haifi ɗa wanda take matuƙar alfahari da shi. Ta ce ko kaɗan jarumin ba zai taɓa zama maƙiyinta ba, kuma ba za su daina zumunci ba saboda cewarta ai kamata ya yi ɗansa Haidar ya taso ya ga iyayensa suna zumunci. A Facebook kuwa, wata sabuwa ta lura mutane sun yi ta yin kira gare su da su sulhunta tsakaninsu albarkacin Haidar ɗin. Wata mai suna Zainab Abubakar Ladan ta rubuta cewa ba wani, kawai kina son sa, ki je ki roƙe shi ya mayar da ke. Shi ma wani mai suna Idris Abdullahi Shatima cewa yayi Allah ya maida ki gidanki lafiya Maman Haidar, don Allah ki koma. Shi ko Aliyu Musa ta kai cewa yayi Allah ya bada haƙuri da sasanci a dukkan lamuran. Shi ko Aliyu Musa ta kai cewa yayi Allah ya bada haƙuri da sasanci a dukkan lamuran. Ita ma Nana Queen ta rubuta cewa wannan matar tana son Zango, videos ɗin nan nata, videos ɗinta nawa na kalla naga tana magana a kansa. Shi ma Abubakar Sadiq ya rubuta cewa wallahi alamu sun nuna har yanzu wannan baiwa Allah tana son Adamu.
Ita dai rayuwar duniya haƙuri ce. Aisha Umaru ta rubuta cewa, "In za ku koma kawai ku koma shi kenan. A matsayina na wadda ta karanci
Wata sabuwa.
A wani labarin kuwa, har yanzu abin da yake ciwa masu shirya fina-finai a Kannywood tuwo a ƙwarya shine taɓarɓarewar kasuwancin masana'antar. A da can, duk da cewa ba a kashe kuɗi sosai a shirya fim, kasuwar CD na ci sosai, kuma a lokacin masana'antar ta tumbatsa. Amma tun bayan mutuwar kasuwar CD, sai masana'antar ta fara tangal-tangal. A shekarar 2015 ce aka buɗe sinimar Film House a Kano, inda a lokacin aka yi tunanin kakan masana'antar ta yanke saƙa. Amma ba a je ko'ina ba aka gano ba a samun kuɗi sosai. Sai kuma rigima ta kunno kai da zargin wasu shafaffu da mai ne kawai ake haskawa fim a lokutan da ake samun ciniki. Binciken Aminiya ya gano cewa fim ɗin Aisha na furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda Hafiz Bello ya bada umarni, ya fi tara kuɗi a sinimar Kano, inda aka samu naira 500,641, wanda idan aka kwatanta da kasuwar CD bai fi cikin cokali ba. Ana cikin lallaɓawa a sinimar haka, kwatsam sai ga annobar coronavirus da ta hana taruka, ciki kuwa har da zuwa sinima kallon fim. Wannan ya sa furodusoshi da dama suka fara komawa nuna fim ɗinsu a YouTube, wanda a da can ba su damu da shi ba. A YouTube abin da kawai ake buƙata shine mutum ya buɗe tasharsa, idan ya yi fim ya ɗora, idan mutane suka kalla YouTube ya biya shi. Wannan ya fi sauƙi da saurin isa ga mutane. Tambayar da mutane ke yi ita ce, shin ana samun kuɗi da riba kuwa? A hirar Ali Nuhu da Hadiza Gabon a shirinta na Hadiza Gabon's Talk Show, ya bayyana cewa shi dai fim ɗinsa na Alaƙa tun kafin a fara haskawa ya mayar da kuɗinsa a tallace-tallace da ya samu. Sai dai wata sabuwa ta lura a fim ɗin na Alaƙa da Labari Na akwai tallace-tallace, wanda la'akari da batun Ali Nuhu za a iya cewa shi ma yana samun kuɗaɗe daga talla. Amma yaya batun ƙananan masu shirya fim da ba sa samun tallace-tallacen fa? Ko kuma suke samun ƙananan tallace-tallace da babu wani kuɗin kirki? Idan har yanzu ana batun kuɗin tallace-tallacen ƙananan kamfanoni a Kannywood, yaushe kenan masana'antar za ta kamo takwararta ta kudu? Wata sabuwa ta gano cewa fim ɗin da ya fi samar da kuɗi a Nollywood shine Battle on Buka Street, wanda aka samu naira miliyan 668,423,56. Wato dai gwari-gwari shine naira miliyan 668 da 'yan kai. Anya an taɓa samun miliyoyin 'yan kan kuwa a Kannywood? Wataƙila mafitar ita ce komawa nuna fim ɗin a manhajar Netflix, amma kuma har yanzu bata amince da fim ɗin Kannywood ko ɗaya ba. Me yasa? Rashin labarai masu kyau ko rashin jarumai ne ko rashin furodusoshi?